Bayan ka rungume ta, ka gama tsanewa, ruwan maniyyinka wanda ka tara na shekara da shekaru ya gama fitowa, ya gama fitowa, ya gama fitowa, ya gama fitowa, ya gama fitowa. To, sai ka ɗan zame a jikinta. Ka jawo matarka. Idan mace ta ce maka bari ta je ta yi fitsari, kar ka bar ta. Idan ta je ta yi fitsari, duk wani ruwan maniyyi da ka zuba mata, za ta je ta zubar da shi. Shi yasa ga namiji mai wayo, idan mace ta ce za ta ce, kafin ka fara saduwa da ita, ka fara cin ta, idan ta ce maka za ta yi fitsari, ka bar ta ta je ta yi fitsari. Amma idan mace kana cin ta ta tashi ta je ta yi fitsari, to duk wani ruwan maniyyi da ka zuba mata ta je ta zubar da shi. Ba abin da yake zai raguwa a mararta. Yawwa. So zuwa ta tsugunna ta fitsaro shi. Tattas za ta fitsaro shi. To namiji in mai wayo ne ya san dabarar, shi ma wayayye ne, to sai ya hana ta tashi. To idan ka gama wannan sai ka rungumo matarka. Daman kafin ka fara cinta ta je ta yi fitsari. In kana gama cinta, ka rungumo matarka, ka zura wandonka. Kar ka ɗauki ƙyalle ko toilet paper ka goge ruwan maniyyinka da ruwan maniyyin matarka. Ita ƙwara ma toilet paper wacce za ku saka a shara, amma ƙyalle ku daina sa, saboda ƙyalle yana haddasa ƙiyayya tsakanin mata da miji. Ko wando, ko wani zani ko wani abu dai. Amma toilet paper yana shi da wannan abu ne wanda dama an yi shi saboda a share majina ko gumi ko a goge hannu ko a goge bakin an ci abinci. To shi ma za ka iya amfani da shi ta wannan ɓangaren, amma kar ka kuskura wai ko ka aje wani hankici ko wani zani ko wani abu dai ka gani ka goge ruwan maniyyinka, ita ma ta goge, yana haddasa ƙiyayya. Ƙwara ma ku tashi, ƙwara ma kai ka tashi ka je ka wanke. Amma ita dai muddin ka bar ta ta tashi ta je ta wanke ruwan maniyyi, ta je ta yi fitsari, to za ta zubar da duk wani ruwan maniyyi da ka sa mata. To kawai idan ba ku da toilet paper, abin da ya kamata ku yi, ku saka wandunan ku. In ku saka wandunan ku, ka rungume ta. Wata macen ta fi son ta kwanta jikinka ta yi bacci. Wata kuma ta fi so tunda ta wahala ta gaji ka bar ta ta kwanta. Wata kuma ta fi so ta kai ta rungume ka, ta ji ka a jikinta. To dai yanda dai take so ka tambaye ka gama, ta gama shayar da kai ruwan daɗi, ta gama jiyar da kai daɗi. Daman ka yi kamar awa 1 ko awa 1 da rabi kana cin ta. To sai ka runguma matarka, ku yi bacci, ka yi mata kiss a goshi, ka rungume ta. Idan ba ku da wutan NEPA, ba ku da halin kunna inji, ka ɗauko mafici ka yi mata filfita. Abin da yasa nake cewa ka kai wa mace wannan, saboda ita mace ka san rauni gare ta, kuma ita mace ka san abin tausayi ce. To don ka mata wannan abin ba wani abu ba ne ba, tunda matarka ce. Kake zuwa yi kake, namiji ma yake yi wa wata can a banza a bariki. Kai mata bauta, ballantana wannan matarka ce da duk abin da kai mata lada za ka samu. Kai mata filfita ta yi bacci, saboda ita ma wata rana za ta yi maka. Ka tsatstsane zufar da ke jikinta, goshinta, ka mata filfita har ta yi bacci, ka runguma kayanka. Ku yi bacci, ba za ku farka ba sai asuba. Idan kana da buƙatar ƙari, ka ƙara. Idan ba ka da buƙatar ƙari, wanda kai ya ishe ka, to sai ka haƙura. Wannan shine yanda idan aka kawo maka amarya wacce sabuwa ce, ba namijin da ya taɓa cin ta kuma ba macen da ta taɓa cin ta. Saboda ka san wasu 'yan matan yanzu, tsofaffin mata, 'yan lesbian cinye su suke yi kafin a kawo mace gidanka. To idan ka samu ba wanda ya taɓa cin ta, to yanda za ka yi mata kenan. Idan ka yi mata wannan, to gaskiya ko me ake cewa, ko rabuwa aka ce ku yi, idan ta tuna wannan daɗin da kake jiyar da ita, to gaskiya ba za ta wannan ɗinka ba. Kuma ina so dai duk wanda ya saurari wannan, ka daure kai mana subscribe, sannan kai mana liking, sannan kai mana comment. Sannan ka danna alamun ƙararrawa yanda da zarar mun ɗora zai sanar da kai. Hakan shine zai ba mu ƙwarin gwiwar kawo muku labaruka na cin gindi kala-kala. Kuma duk wanda ya saurari wannan bidiyo nawa, idan har ba mai aure ba ne, hankalin shi ya tashi, bai da kuma inda zai je ya rage, ya yi wa kansa.
Yana ruwa. Domin ni dai da abin da aka ji ina faɗa ka sani ba, ƙila ma ina kusa da mijina ko saurayina ba ka sani ba. To ni yanzu hankalina yana tashi, zan je in rage ruwan da ke marata, in dawo in ɗora daga inda na tsaya. Idan na kuma ji, in kuma tashi in je in ƙara ragewa. To don haka idan har marasa aure suka saurara, ko mace ko budurwa ta saurara, ko namiji kai, ko saurayi ko budurwa inda ba su da aure suka saurara, ba su da inda za su je su rage, sun wa kansu, suna ruwa kusa da Hamisu Breaker. Mai sauraro, kar ka manta ka daure a cikin wannan tasha ta mai albarka, kai mana subscribe, sannan kai mana liking, sannan kai mana comment. Nan da wani ɗan lokaci kaɗan zan dinga fitowa fili ina muku bidiyo saboda ku san ni na san ku. Sauran nan muna yi ne saboda faɗakarwa, saboda wasu matan ko kuma wasu mazan ba su san yadda za su yi wa mata ba. Wannan kenan, muna yi muku fatan alkhairi masoya maza da mata.